منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci, kuma ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci da ke wannan anguwa GRA a nan garin Gusau, domin ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma, domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan Ramadan, tare da jawo hankulan 'yan uwa musulmi zuwa ga fahimtar ma'anonin ayoyin littafin Allah mai girma Alƙur'ani gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah ya ɗora mu akan dacewa. Kamar kowane lokaci, yau muna daidai maraicen wannan wuni na ranar Juma'a, 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 14 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu. Allah ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon aiki da fahimtar da mun kai. Abu na gaba, muna cikin tafsirin nan Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, kuma muna cikin Suratul Mulk, suran mulki. Ayoyi da muka karanta a cikin darussan da suka gabata sun karantar da mu dokoki da hujjoji a cikin musulunci masu yawa, musamman alamomi da ayoyi da dalilai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna daban-daban da ke tabbatar da shi ne mahalicci. Ya talitta mu, ya talitta sammai, ya talitta ƙasai da sauran halittu iri-iri, domin mu tabbatar da ibada zuwa gare shi bisa ga tauhidi da karantarwa Alƙur'ani da sunnan manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amma duk da haka an samu waɗansu da suka bijire ma ayoyin Allah, ba su yi imani ba. Daga cikin abubuwan da mutanen nan sun ka ƙaryata bayan manzancin manzon rahama da wannan littafi na Allah mai girma Alƙur'ani, kuma sun ka rinka inkari ga ranar alkiyama. To shine Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da ba da bayani akan jawabin su, kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya da an ka karanta. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Yayin da mummunai bayin Allah masu imani sun kai makafirai da mushrikai da sauran jahilai wa'azi da karantarwa cewa ku ji tsoron Allah, bayan wannan rayuwa akwai mutuwa, bayan mutuwa akwai barzahu, bayan barzahu akwai haɗuwa da Allah ranar alkiyama. Ku ji tsoron Allah, ku kadaita Allah da imani, ku bar ayyukan shirka, ku bar kaza, ku bar kaza. Shin cikin waɗannan kalmomi akwai abin da baya da kyawu ko akwai abin da adda kyawu? Kaga suna kiran su ne zuwa ga abin da adda kyawu. Maimakon su yi imani, sai suka bijiro da kalmomi na izgili. Wa yaquluna, kuma suna faɗa suna cewa, lil mu'minina, ga masu imani mummunan bayi, Mata hadhal wa'adu, yaushe ne wannan wa'adi, wannan alkawali na bayan an mutu a tai kabari, a tai barzahu, kiyama ta tsaya, a haɗu inda Allah, magana cewa akwai wuta, akwai aljanna, yaushe wannan wa'adi zai kasance? Ba su ɗai ba, wa'adul hashiri da wa'adi shine alkawali na tara halittu ranar alkiyama don yi musu hisabi. Suna wa mummune izgili, yaushe ne abin zai gudana? In kuntum sadiqin, in kun kasance kun zamo masu gaskiya a cikin wannan da'awa taku, a cikin wannan karantarwa taku, cewa mu yi imani da kaza da kaza da kaza da kaza, ku gaya mana ranar da wannan abu zai auku. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da aya mai ba da jawabi akan waɗannan tambayoyi kamar haka. Shine Ubangiji Ta'ala ya hori manzo da cewa qul innamal ilmu.
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
To Allah Ta'ala ya hori ma'aikin rahama da cewa qul, ka faɗa, ka sanar da su, ka gaya musu. Wa innama ana nazirun mubin. Wa innama ana nazirun mubin. Sai ko abin da Allah ya sanar da bayi ne daga cikin waɗanda ya fifita da darajoji daban-daban. Kamar manzannin Allah, Ubangiji yana musu wahayi. Kamar annabawan Allah, Ubangiji yana musu wahayi. Kamar waliyan Allah, Allah na lulluɓe su da wasu karamomi da sauran jama'a. Kamar waɗanda adda ƙarfin imani daga cikin mummunai, za a ga halayensu daban yake da masu ƙarancin imani, masu imani mai rauni. Amma duk mummunai ne gaba ɗaya, kowa ya yarda ba abin bauta da gaskiya sai wa? Amma cikin mummunai akwai senior mumini, akwai intermediate mumini, akwai junior mumini. Senior mumini shine wanda yana taka tsantsan ga ya saba ma Allah ga ƙananan laihuka bale manyan laihuka, duk ya kuɓuta da gare su. Intermediate shine da safe yana na kirki, da marece ya bijiri, in dare ya kwana yana kuka yana biɗan mi a gafarta mai. To shi a junior mumini shi komai faɗi rataya, duk abin da ya to yana rangaɗe shi, amma dai yana nan mumini ne, ya yadda ba abin bauta sai wa, amma duk dokokin Allah yana ture katanga kowace irin layi. Kana ce mai kahiri? Yana nan mumini ne, amma ƙaramin mumini na. Kaga yan caca duk mummunai na, amma suna laihin caca ko? Mashaya giya da masu kurkura duk mummunai ne, amma dai mashaya ne. Dillalai kaga masu ƙari su amso ga mai kaya su ƙara ga mai biya, kuma duk dillalai na, a duk mummunai ne. Yan nafi da kasha yawo da kiɗi da matan mu duk kaga ai duk mummunai na, amma imani ai ɗan ƙarami na ko. Ana azumin gaba mutum ya ɗauko mata da hijabai da niƙabai, amma sai suna sa musu disco ragadam dan dam dan dam. Babu ruwa ne illa ce ke hajiya ina za ki sauka, ba mu kuɗin. Ya riga ya jefa kaya. Allah ka raba mu da ƙaramcin imani, ka wadata mu da ƙarfin imani. To shi yasa Allah ya riga ya raba arzuka hatta ga imani. Kai da ganin imani wani ka san baka cin mai. Tunda ko sallah waga da muka yi, wallahi ruku'in wani ka san ya hika daidaitawa. Shi yasa in an samu limami yaro matashi yana rera Qur'ani, sai ga dattijai rai na ɓaci. Ai ne a sallame da Allah uzuri gare su. Ta duk karamcin imani, kai da kusa kabari ba kai kamata ka miƙe ba cikin ibada. To duk muna addu'a Allah ya wadata mu da imani mai ƙarfi. To su waɗanda ba su da imani da lahira da al'amuran lahira suna wa mummunai izgili, yaushe ne wannan alkawali zai zo idan kun kasance masu gaskiya a cikin da'awarku? Sai Allah ya yi wahayi ga manzon rahama ce, kul, ka waɗi ya kai manzon Allah, ka sanar da al'ummarka, musamman masu irin wannan ra'ayi na jayayya da al'amuran alkiyama, innamal ilmu inda Allah, lalle tabbas haƙiƙa ilimi, sani game da rana da lokaci da alkiyama za ta tsaya, inda Allah, yana wurin Allah. Duk duniya gaba ɗayanta, da matattun bayi da waɗanda an raye za mu mutu, da waɗanda za su zo su mutu, Duk in an tattara mu bayan wa aka ce muna? To babu wanda ya san ran da kiyama za ta tsayawa sai wa? Wannan aya tana daga cikin hujjoji. Allah ya ce innamal ilmu indallahi. Lalle ilimi da sanin lokacin zuwan tashin alkiyama da sauran alƙawulla indallahi, duk suna wurin Allah, shi ya sani. Wa innama ana nazirun mubin. Amma yadda al'amari yake, ni mai gargaɗi ne mai tsoratarwa, kuma gargaɗi na da tsoratarwa ta ga hili suke, bayyane da hujjoji daga Allah. In karanta muku ayoyin Allah, in karanta muku sunnoni, cewa kaza ba kyau, kaza na da kyau. Ai bayyinul inzari, mai bayyanannen gargaɗi niki. Faman tafakkara, duk wanda ya yi tunane mai kyau, wa atabara, ya lura, ihtada, sai ya shirya da waɗanga ayoyi da nake karantawa, wa amana, kuma ya yi imani. Amma wanda baya da tunane mai kyau, baya lura, bai wa'aztuwa, bai iya ganewa, balle ya bi shirya musulunci. Ashe kaga mai yawancin mutane abin da ke sa suna bacewa daga hanyar Allah musulunci, karamcin tunani, karamcin lura, rashin amfani da wa'azi. Daga nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da jawabi yana cewa:
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Falamma ra'awhu, lokacin da sun ka gansa, shi nau'o'in azabobin nan da Allah ya shirya don azabtawa gare su, rashin imanin su ya kai su ga yin haka. Ai al'azaba, lokacin da sun ka ga azaba kiri-kiri bayyana gaban su, ba'dal hashir, bayan an tayar da halittu har da su, zulfatan, suka tabbatar da ba tsira gaban su, sun tabbatar da yanayin da an ka da su ba za su haɗu da rahama Allah ba. Zulfatan, lokacin da sun ka zama kusa ga gidaje da za a je wa suna azabobin Allah tabaraka wa ta'ala, wuta. Si'at wujuhul ladina kafaru, ga lokacin za a ga huskokin kafirai ta yi baki kirin, ta yi mummunan yanayi, sun shiga wani irin kaskantaccen lokaci. Ga huskokinsu za a ga alama akwai bacin rai, akwai alamar bala'i, akwai alamar rigima, akwai alamar musiba. Wakila, sai a ce da su, in ji mala'iku masu kula da su wajen tungumar su da ɗaure su da gargaɗa su da kora su zuwa gidajen wuta, tare da mala'ikun da ke tsaro ga gidajen na azabar Allah wuta, ai alkhazana, masu tsaron wuta da masu tsaron su, sai su ce lahum, gare su, taubikan, domin zargi: a hadha alladhi kuntum bihi tad'un? Ai wannan nau'in azabar da Allah ya tanada muku ita ce wannan da kun ka kasance game da inzari da gargaɗi da manzon rahama ya gabata zuwa gare ku na ku yi imani da Allah, ku bauta ma Allah, ku yi imani da musulunci, ku zan musulmi, ku yadda da abubuwan gaibi da Allah da manzo na bayyana. Tadda'un, kun ka rinka yin da'awa, annakum la tub'asuna, cewa ku ba kuma yadda in an mutu ana tayarwa ba, ku in kun mutu ba za a tada ku ba. Ashe wannan yana nuna da masu imanin kiyama gaskiya ce, mummunan bayi, da masu inkarin ganin kiyama ba gaskiya ba ce, kafuran bayi, duk gaba ɗaya ranar alkiyama Allah zai tada mu ya haɗa mu wuri guda don hisabi. Domin lura da wannan yini mai haɗari, ana kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi mu yi tanadin guzuri, mu yi tanadin shiri na haɗuwarmu da Allah don wannan rana mai girma, ita ce ranar alkiyama. Da mi ake tanadi, da mi ake guzuri don haɗuwa da Allah? Imani mai kyau a musulunci, musulunci mai kyau a cikin musulunci, ikhlasi mai kyau a cikin musulunci, sannan takawa, tsoron Allah, biyayya ga dokokin Allah, ko kana kai ɗaya ko kana cikin jama'a. Sannan mu zama masu kunya Allah, duk abin da za mu yi mu ji kunya Allah yana ganin mu.
Abin yana da sha'awa da daɗi gare mu, amma mu bari don tsoron wa?
Allah.
To shine alama ta kunya tsakanin bayi da Ubangiji. Allah ka wadata mu da kunya zuwa gare ka. Amma wanda an ka cire ma kunya, an ka cire mai imani, bai da takawa, bai da tsoron Allah, to wanda kasan jaki na biyar dabbobi, haka yaka biyar waɗanda Allah ya hana bi. Shi yasa mai zina bai zina sai an cire mai kunya, sai ya zan tsakani ne da Allah ba kunya. Mutum ne zai cire kaya ne ya koma zindir ƙato ba san mude. Ita ma mai zinat sai an cire mata wannan, ta koma zindir kamar tana tare da mijin aure bisa ga sunna. Su haɗe su yi ta mulmula, a kwana ana yi, a yini ana yi, a yi weekend ana ta bankaura. Lahiya wa ba su gaban da aka dagawa a ji daɗi wasa musu kuɗin da an ka tanada, an ka biya hotel, an ka ci abinci, an ka sha kayan sha, ni'ima wata. Amma maimako a gode ma Allah, sai a gwada ma Allah ga wanda za mu yi. Ƙur'ani an ce ka ce ba a zina, to ita muka yi. Manzonka ya ce ba a zina ba kyau, mun ki bari za mu yi. Shi yasa duk wanda ka dama yawmul intiyaz, ran da Allah zai cewa na kware suwari, miyagu suwari, to ran nan za a gane su a bayan Allah mummunai na kware, su a bayan Allah kawurai marasa na ƙwarai. Allah ka zuba mu cikin mummunanka. Daga nan sai Ubangiji ta'ala ya ci gaba da faɗi yana cewa qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya ba da umarni ga manzon rahama ya gaya musu cewa ƙul, ka faɗa ka sanar da su, ara'aytum, ku bani labari, ku sanar da ni, in asbaha ma'ukum gaura, idan ruwanku da Allah ya ba ku na ni'ima ko ina aka waye gari sun kafe, babu ko alamar ruwa, ga irin fil ardi, ya zan ruwan sun maƙi a cikin ƙasa, an waye gari ko ina ba ruwa, gulabe su haƙi, tahoka su haƙi, riyoji su haƙi, waɗanga da huka za tutun abin nan ana tono ga ƙasa, kuna hana talaka kwana, abin nan mi suna ne gare ku an kajiya. Sai zan Allah ya aiko duk su haƙi, waɗama ta haƙi, ko ina waye gari duk duniya ba ruwa. Allah ya ce ma annabin rahama ya gaya ma kafirai da ke jayayya da ayoyin Allah, ku sanar da ni, ku bani labari, in asbaha ma'ukum gauran, in aka waye gari ruwanku sun waye gari sun ƙahe, ba ku da na sha, ba ku da na lalura, ba ku da na noma, ba ku da na kiyo, ba ku da na komi. Faman ya'tikum bima'in ma'in, to wane ne wanda zai muku da ruwa, zai zo muku da ruwa na ni'ima? Akwai shi. Waɗanga ruwa na sama da Allah ka saukowa ta hanyar hadari, giragizai, wa ka haɗawa da sakowa? Ruwa da ke bubbugowa cikin ƙasa, a yi rijiya, a sa guga, a ɗebo a sha, a yi lalura. Waɗannan ruwan wane ne yake bubbugo mana da su? To yanzu in Allah ya riƙe ba ruwa sama ba ruwa ƙasa, kana zaton mu shekara 5 ba ta yi ba? Ka gani, ashe hanyoyin da Allah zai kama bayi masu sauƙi da yawa suke. Yanzu yanzu Allah ga dama minti 5 duk duniya ta tashi. Amma ana ta faɗa mu gyara tarinku da Allah, kuna ta tsaurin kai. Ya kamata mu lura da ayoyin Allah da ni'imomin Allah, mu gode ma Allah, mu kaɗaita Allah da ibada da tauhidi, mu ji tsoron Allah, mu ji kunyar Allah duk inda muke. Sai mu wayi gari mummunai masu daraja a wurin Allah. Ubangiji ka wadata mu da wannan. Ashe daga cikin manyan ayoyin Allah da ni'imomin Allah ga halittu akwai ruwa. Wani wuri ma Allah ya faɗa ya ce ya sanya rayuwa ta komi daga mi?
وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Ba shi nika nuhi ba, amma dai mun saukar da ruwa daga sama masu tsarki. Yawwa, waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. Ashe kai ba jikin daina ba, akwai kayan. Barakallahu fikum. To haka muka so wallahi, da an zaburo wani sai je sai mu yi tayya. A kawai sai haɗe waina da kwai.
Amin, amin. To Allah ta'ala ya ce wa ja'alna, mun sanya, li kulli shay'in, ga kowane irin abu rayuwa ta ta'allaka da ruwa. Sai Allah ya ce don mi da ba su lura su ga ayoyin Allah su yi imani da su? Duk gaba ɗaya mu na rayuwar mu ta ta'allaka da ruwa da Allah yake ba mu. Da Allah ya riƙe ruwa ga duniya ga shi kenan sai a ta macewa. Sannan amfanin ruwa ga musulmi ba da iyaka. In ka yi bauli ka gyara da mi? In ka yi najasa ka gyara da mi? Janaba in ta zo ka yi wanka da mi? Haila ga iyalinka in ta zo a yi wanka da mi? In an haihu biki an ka tabbata da mi aka gyarawa? In za ka juma'a, suturarka, makewoyinka, tuwonka, abincinka. Ka in kana lissafin ruwa ko ina ruwa, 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 ruwa ga sunan ko ina. Babu inda ruwa ba su amfani ga rayuwar mu ta duniya ga ko. To shine Allah ya ce ya sanya rayuwa ta kowa da komi ga ruwa. Allah ka wadata mu da ruwa. In kuma sun yawa al'amura su caɓe. To shine Allah ta'ala yake cewa in Allah ya saukar da irin wannan ibtila'i na jayi ruwa gaba ɗaya ƙasa ta bushe ta sandari, faman ya'tikum bima'in ma'in, wane ne wanda zai zo muku da ruwa na ni'ima? Tanaluhul aidi, wanda hannuwanku za su rinka ɗiba, da kuma sauran abubuwa da za ku yi amfani da su na ruwan. La ya'ti bihi illa Allah ta'ala, ba wanda zai iya kawo muku ruwa in ba Allah mai girma da ɗaukaka ba. Fa kaifa tunkiruna an yab'asakum, ta yaya kuke musu kuna inkari cewa Allah ba zai tayar da ku ba, alhali ya samar da ruwa kuna sha daga ƙasa, ruwa daga sama kuna sha, ta hanyoyi na zamani kuna sha, duka wannan ni'ima wace? To wanda ya yi muku wannan ni'ima shi adda iko zai kashe ku kuma ya tada ku. Amma duk da wannan waɗanda ba su da imani ba su gamsu ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce tabarakallazi biyadihi mulku, ko ibtada'at sura, malam mai tafsiri ya ce sura ta soma bi tabarakallazi biyadihi mulku, da bayyana mana cewa wanda mulki da iko da sarauta suke ga hannunsa, alkhairansa da albarkokinsa da ni'imominsa sun yawaita. Wa khatamat, sannan sura ta ciki bi ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran, da wannan aya ta cewa ku gaya mini ku bani labari idan ruwanku sun kasance faƙaƙi sun kafi ga ƙasa, faman ya'tikum bima'in ma'in, wane ne wanda zai zo muku da ruwa na ni'ima? Fadallat, wannan aya ta kafa hujja da dalili ala anna ibtida albarakati minhu ta'ala, cewa faruwar albarkoki da ni'imomi da alkhairai gaba ɗaya suna daga wurinsa Allah mai girma da ɗaukaka. Wa khatamat, sura ta ciki bi takhsisi insha'iha lahu ta'ala, da keɓancewa samar da su gaba ɗaya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka. Washtamalat ala dalail qudratihi, sura ta ƙumsa gaba ɗaya akan dalilai da hujjoji na ƙudurar Ubangiji da ikonsa, wa tauhidihi, da kaɗaituwarsa, ma'ar rahamaniyyati, tare da zamowa shi ke saukar da rahamomi na jinƙai ga sauran halittu gaba ɗaya na rahamaniya ta a gidan duniya. Menene bambancin rahamaniya da rahimiya? Rahamaniya ni'imomin da Allah ka raba duniya ga mummunai da mushrikai, ga kafirai da musulmi, ga masu da'a da masu sabo. Kamar kuɗi yanzu in ka lura duniya kowa na samun kuɗi cikin mu ko ba a samu? Kamar ruwan sama in an yi, gonar musulmi ta jiƙe, gonar kafiri ta yi mi? Kaga dole rahamaniya Ubangiji ta. Amma rahimiya gobe lahira Allah baya barin rahama ta ta ga kafirai, sai mummunan bayi waɗanda Allah ya wa muwafaka su ɗaya ne ka amfani da rahamomin Allah na jinƙai gobe alkiyama. Allah ka wadata mu da su. A nan muka zo ƙarshen wannan sura. Abubuwan da muka gabatar daidai Allah ba mu lada, kurakuran da muka yi Allah shi gafarta mana shi yahe muna. Za mu faɗa sura ta gaba gwargwadon lokaci da ke gare mu. Ko mu tsaya nan? Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Kafin in ba da abin magana, na sami saƙo cewa ɗan uwanmu, abokin aikinmu, retired permanent secretary Alhaji Isa Moriki yana asibitin FMC baya da lahiya.
Ana neman al'ummar musulmi su taimaka masa da addu'a, Allah ya bashi lahiya ya warkar da shi. Don haka muna kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi a gama shi da addu'a, Allah ya bashi lahiya, Allah ya warkar da shi tare da sauran musulmi marasa lahiya gaba ɗai. Kazalika muna kira ga al'umma a dage da addu'o'i da ibadodi da ɗa'o'i. Goma ta farko ta wuce, goma ta biyu ta yi, goma ta uku ta shigo tana niyyar wucewa. Wannan goma ta ƙarshe akwai bambanci tsakaninta da sauran goma goma. A cikinta Manzon Rahama ya hi jajircewa ga yawan ibadodi da ayyukan alkhairi, musamman yana ɗaure abin ɗaurinsa, yana tada iyalinsa, yana raya darairai da ibadodi. To in ya zama Manzon Allah, annabin Allah, ga hortacciya wahi na ɗamara irin waɗannan ayyuka na ibada, ya yi ta yin su goma na ƙarshe, ina ta gare mu, mu da adda laihuka da zunubai da kurakurai da rauni iri-iri? Don haka ina kira ga sallallahu alaihi wasallama ya ce ku nemi Lailatul Qadari a cikin dare wutiri na goma na ƙarshe daga watan Ramadan. Ku duba jiya Juma'a, jiya Alhamis, wayewar Juma'a, dare na 20 da nawa? Ko raye daren jiya ya ɗan ji wani abubuwa. Akwai bambanci daren jiya da sauran darare da na wuce. To, mai yiwa kila muna cikin wannan lodin, amma dai muna fatar ta bijiro duk kowa ya samu. Don haka su Alhaji, su Al'ustaz, do Allah ba kwana. Sannan muna kira ga masu tahajjudi su ba tsawa suna hirgita mutane da lasifikoki. Bai kamata ana rikaniya ba, ana ta hana mutane kwana ba. Ku yi tahajjud ɗinku, ku yi ta sallar ku, amma ku kashe lasifikoki. Don wa kuka yi? To bisa kuka talla kowa sai ya ja. Riya ta bayyana ko bata bayyana ba? Ba da riya ce ai. Wasu iyaka waɗannan kwana tsaye cikin duniya don wa sun ka tsayu? Waggane su. Amma duk matsalar ga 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 muke ga ga. Kuna tara kaɗi malam, kuna ta ƙara wai kowa ya ji a su kuna abin nan, kuma wanda ya yi ta yake ce kai. Eh, sai ce lahiya alaje, ce kai ai tsaye mun ka kwana. To wacce ka kwana tsaye, don wa ka kwana tsaye? To sai wacce ka faɗa mu wani Allah, kaga riya ta shiga. Allah ya tsare mu daga riya. Sannan muna kira ga mawadata don Allah su saki kayayyaki su taimaki bayin Allah. Ga sallah na zuwa, muna amfani da wannan muna kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya bisa ga jagorancin mai girma Alhaji Muhammadu Buhari, yawa Allah da girman Allah ya sa a saki albashi, a saki fensho ga dukkanin ma'aikata na gwamnatin tarayya, musamman 'yan uwan musulmi su samu abin sallah cikin natsuwa. Muna kira ga gwamnonin jihohi na kowace jiha a Najeriya, suwa Allah su saki albashi na bayin Allah ma'aikata, su saki fensho ga retired ma'aikata don su samu abin lalura, su kare goma na ƙarshe da aminci, su fuskanci ranar Idi suna mi gare ku an kaje. Allah ba su ikon yin haka nan. Sannan mawadata su biyo baya, su ko su yi da kayan alheri, Allah ya ba su ikon yi. Sannan ku ko macata muna kira ku sa rigunan dangana, ku bai yawon kwaraka da raraka da bara na zamani da na gargajiya, duk bai da kyawu. Mai azumi ga waye waje bai dogara. Allah ta'ala, kaga halin da bayinka suke ciki, Allah ka yi mana jinƙai ta ko ina. Don haka muna kira ga gwamnatocin jihohi, don Allah su yi albashi, an matsu. Don Allah su ba da fensho, an matsu. Masu zakka su hitar a rage tension, masu sadaka su hito da ita, masu kyauta su hito da ita, masu alheri su hito da shi, a gangama gaba ɗaya a ci da bayin Allah don mu haɗu gaba ɗaya kamar yadda Allah ke so. Allah ya wadata mu da samun yin haka. Da wannan nake cewa abinda duk mun ka waɗi daidai Allah ba mu lada, kurakuran mu Allah shi gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.